صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin mu na littafin Aqidatul Mu'min wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin wannan na aqida ne kawai, kuma kun san dama aqida shine asalin komi, bi ma'ana shine tushen komi. Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafe ma wani ya shirka da shi, amma Allah na yafe laifin da ba shirka ba, sai dai shi ma ga wanda yake so, ba kowa da kowa ba ne ba. Da haka nan Allah ya tsare mu daga sharrin shirka, kuma Allah ya sa mu cikin mashi'a shi ya yafe mana abin da muka aikata. To kun san muna magana akan wajibcin wato tauhidi kullum. Wannan yanzu da muke magana ana mai da mu ne akan ko da a matsayin hankalinka aka baka da shi, misali ma'aunin hankali, in dai kana da hankalinka salimi, aka ce maka akwai Allah, za ka ce akwai Allah. An gane? Shi sanya misali za ka ga duk ana shiga ana fita ana shiga, ana son kawai don a kamo hankalinka ne a ɗora ka akan duk yadda aka kaɗa aka raya, kar ka yarda a raba ka cewa wai a'a babu Allah, balle ma a ce ka zo ka bauta ma Allah. An gane? Da misali dai ka san ba kai kai kanka ba, ga shi nan kuma kana kallon halittu da yawa ba su suka kansu ba. Tun da haka halittun nan kowa ya gan su iri, misali kowa na kallon halitta, kenan lallai akwai wanda ya halittar nan. In ko akwai wanda ya halitta nan, kenan yana da manufa me yasa ya halittar nan. Kun san makaranta satin gaba da ko? In Allah na son yayin zai yi, in kuma da ba zai ba ba zai yi ba, amma tunda har ya zaɓi ya yi mu, to akwai me yasa ya zaɓi ya yi mu. Ba mun karanta wannan ba? To shi za mu yi misali, akwai ana ce mashi kamar dokokin samar da abubuwa, shine kamar kanun lahuzuz, duk da ake yi yanda Allah shi abubuwa har ya samar da abubuwa. Ya ce laqad sabata ko sabata yau, ba shakka kan kowa ya yarda bi mana abu ne tabbatacce, wa biduni shakkin, kuma ko wani alamun shakka babu mai yi. Hudusa sa'il qa'inat hayya, cewar ga sunan sauran halittu gaba ɗaya waɗanda suke raye sun faru. Bi ma'ana sama ne da can babu ta, yanzu sama ta faru, akwai sama, akwai sama. Ƙasa da can babu ita, yanzu ƙasa ta faru, akwai ƙasa. Halittu dabbobi da babu su, yanzu dabbobi suna nan an yi su, kenan sun faru. Har a zo kan mutum, wanda shi ne ƙarshen ƙarewa misali a babin halitta. Shi zai ki cewa min aqrabiha ahadan bil hudus al insan, wanda fa kowanne kusa kusa ce misali kamar daga shi ma aka gama komi, to shine mutum. Allah ya riga ya shirya komi, ya yi komi, ya yi komi, sannan sai halittar shi, sai aka yi mutum. Kamar mutum shi ne na ƙarshe. An gane? Wannan yana na cikin nasin Alƙur'ani. Kun san kullum na karanta mana wannan aya din. Allah yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Shin bai zo ba ne, bi ma'ana ya tabbata ai ga mutum, shi mutum ya sani lokaci mai tsawo ya zo ya wuce, shi bai ma cikin wanda ake lissafi a kansu. Lam yakun shay'an madhkura, mutum bai ma cikin lissafi. Bi ma'ana tuntuni Allah na ta hudda da halittunsa irin yadda yake so, mutum ma bai cikin wanda ake magana a kansu. An gane? Sannan shi mutum da aka yi shi nan, Allah ya cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusihim wa fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ba abin da zai faru, kar ka ce a kai aiko yanzu abu ya amma amma me ne kaza kaza, a'a Allah ce ba haka ba ne ba. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama wa fil ardi wala fi anfusikum. Ba abin da zai faru na wani musifa, jarrabawa ya gamu da kai a hanya ko ya gamu da wani ka a bayan ƙasar nan, ya ce illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ba shi abin da ma san mu muna sane da shi, mun rubuta shi mun ajiye tun kafin mu yi wannan da matsalan ta samu. Bi ma'ana kafin Allah ya yi mu subhanahu wata'ala, matsalolin mu ya fara yi. Wannan matsala kaza, matsala kaza, matsala kaza, sannan ƙarshe sai aka zo aka yi mutum. Ce to matsala kaza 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 na wane ne, kaza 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 kuma na wane ne. To kuma kuna tafiya a hankali, a daɗe ba a ji ko a jima a ba me yake ko ba daɗe ko ba jima, sai an haɗu.
Domin me sanya an riga an yi matsalar ka, kai ma daga baya ka zo. To tunda matsalar naka ma bai gaza ba, shi ba ta riɓe ta lalace ba, akai ɗin da ka zo yanzu zaka lalace ne kam. To sai kun haɗu. Shi sanya mutum shi ne ƙarshen halitta wanda za a ce na baya bayan nan wanda Allah ya gwada cewa eh, shi ɗin ai da can ana abubuwa ba ma tare da shi ba. Amma ya ce kama qarara hadha ulama'ul kawn wa tabaqatul arab. Haka nan kuma aka samu misali malamai scientists da suke bincike akan harkokin halittu da masu bincike akan harkokin cikin halittu, misali kamar a ce masu geology, masu binciken yanayin ƙasa, sun tabbatar da wannan cewa tun ba shakka akwai halittu suna nan suna yawo cikin ƙasa. Sai a gana ce maka wannan ƙashin gashi nan ƙashin wani dabba ne ya kai shekara biliyan kaza. Na gane? Ya ce wa bi hada sabata, to da wannan ne muka samu ba shakka ya tabbata hudus al'alami bi asarihi qat'an wa yaqinan, cewar ba shakka gaba ɗayan alam, bi ma'ana halittun gaba ɗayan su, Allah daban halittu daban, shi laysa kamithlihi shay'un ne wa huwa samiul basir. In aka ce alam bi ma'ana ana nufin kawai to banda Allah komai ma ya shiga. To komai da ka sani ɗin nan daga baya aka yi shi, da can akwai sanda babu shi. Ya ce haka nan yake ya zama qat'an kawai kai bi ma'ana kaman kai tsaye kowa ya yarda, yaqinan kuma imani ne yaqin na tabbatarwa, shi ne imani ne yaqini. لأن الشيء الواحد لا يكون قديما وحديثا في آن واحد. Me ya sanya aka ce haka? Sama misali samar da ita aka yi, ƙasa ma samar da ita aka yi, mutum ma samar da shi aka yi. Domin bai yiwuwa a hankalinka a ce wannan abun yana can tuntuni kuma amma daga baya aka yi shi. Wannan hankalin zai ɗauka kam? Bai ce wannan abun kadiman ne kuma hadu wai hadisi, a'a, bai yiwuwa kawai. Samar da shi aka yi, samar da shi aka yi. An gane? Shine fi anin wahidin, a lokaci guda. Kama la yakunu ba'dahu qadiman, kuma bai ce misali a ai ɓangaren shi ne asali tun da an yi ɓangaren an ajiye ne misali, sannan kuma daga baya sai aka zo ana ɗauko wannan a gwada a ga zai dace da shi a haɗa a makala shi haka dai haka dai misali. Bai yiwa haka nan a ce ɓangaren sa qadimi ne kuma ɓangaren sa misali hadisan ne. Shine wa ba'dul aqal hadisan. Iz al-qawl bi hadha yujibu tanaqudan aqliyan la yasah. Domin faɗin haka nan zai zama hankali ba zai ɗauka ba, za a yi tufka da warwara a cikin magana. Ba wani abu kadimi, kawai Allah shine azal, azaliyan. Allah Allah ne, shine Allah yana nan azali, shi kuma ya samar da halittu daga baya, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan gwargwadon mashi'arsa yanda yake so. An gane? Yace wannan wala yuqbalu fi qada al-uqul salima. An san wannan misali a ce abun nan dama hankali ma mai lafiyan hankali ba zai da wannan din ba. Wa idza sallamna bi hudus al-alam kulluhu, in mun yi cewar baka gaba ɗayan alimin nan kullihi, gaba ɗayan halittun nan gaba ɗaya samar da su aka yi, bi ma'ana hudus samar da su aka yi. Wa huwa musallamun hatta min at-tabi'in anfusihim, kuma wannan shine abin da aka yi da shi hatta gurin malaman science din masu yin magana cewa wato masu ilimin abin nan ɗabi'a cewa na sha ne ke yin abubuwa, su ma sun yi da cewa a'a, wannan abin kan ba shakka samar da shi aka yi. Yace fa innahu lam fikaka hina idin min at-taslimi bi wujud al-illatin kafiya li ihdathihi. To kenan yanzu ba magana mun tada kura, shine in fikaka lam fikaka, ba misali ba sai an wani tada kura ba, ba sai an wani zara ido ba, mu tabbatar mun yarda cewa eh, ba shakka akwai, mun miƙa wuyan mu, akwai wani illa kafiya li ihdathihi, akwai wani ƙarfi wanda yake isasshe, bi ma'ana gamsasshe, bai buƙatar komai gurin kowa, shi ya samar da wannan alam ɗin gaba ɗaya. Ba shakka kan akwai abin da ya faru. Ya ce is wujudul ma'lul, domin samun abin da za ce misali kai wannan abin fa yana da matsala misali, samun abu mai matsala misali shine huwa hudus, ba shine samun wa kenan ba. Domin sanda ba a samar da kai ba baka da matsala, yanzu an samar da kai kana da me? Kana da matsala. Me matsalar ka? Dan an samar da kai. Me yasa aka samar da kai? Kana buƙatar sai an gaya maka me yasa aka samar da kai. To kenan kana kai ma'lulun ne. An gane? Bidun illa, a ce kuma an samar da kai babu wani dalili misali, ba wanda ya samar da kai haka nan. Yujibu tanaqudan aqliyan la, yana ce misali yujibu tanaqudan aqliyan la yasik, zai kawo misali tufka da warware a babin hankali, kuma hankali ba zai da wannan ba. Kawai akwai wanda ya yi ka, tunda haka an yi kan nan, to akwai wanda ya yi ka, kuma akwai mai isa ya yi ka.
Da itibaqil uqul salima ala rafdihi, domin kowane mai hankali ya ce a bai fa yiwuwa a ce ga wani abu an aje kuma babu wanda ya ajiye shi, ga wani halitta wai babu wanda wannan halitta, wannan bai yiwuwa, hankali ba zai yadda ba. Shine wa'adun qabuli, sannan kuma hankali ba zai anshi wannan ba. Kaga shi to haka din da ko ga dai shi ne misali wannan wa ma fil alam al hadith min ibda. Sannan kuma bugu da ƙari shine duk da cewar gashi kuma abin da ya faru ya faru ga halittun nan na faruwa ibda, shine yanzu badi, bi ma'ana babu abu ya samar da shi, wannan abun babu shi daga baya aka samu shi ne ibda. To abin nan da ya faru na samar da halittu gaba ɗaya kuma a cikin farkon farawa wa nizam ko wannan ibda bi ma'ana kaman badi, an ce badi shine kirkirar abun da ba sai misali ka zo ka kalli wani plan na wani gida ba, ka ce kai amma wannan gidan ko ya min kyau gaskiyar magana, amma ni idan ni ne zan zana shi ba zan sa wannan a nan ba, ba zan kaza sai in gyara. Ba ka yi construction abin da kake ganin ka gyara kenan ba. To shi Allah shine badi'un, a matsayin shi na badi'un kuma ba wai sai ya ga wani misali can ya ce shi ma ya irin wannan ba. A'a, kawai komai ha gani shi ya fara kirkirar abunsa ya yi shi yadda yake. To irin wannan zaman halittar nan akan farkon farawa wani zamin, sannan kuma aka yi ta akan tsari. Muka ce yanzu nan akan tsarin mutum shine kamar ƙarshen halitta. Kuma misali ba kowa rigima ba, amma shine ƙarshen halitta. An yi komi, an yi dabbobi, an yi shimfiɗa ruwa, an shimfiɗa ƙasa, an shimfiɗa sama, an yi komi, sai daga aka ce bari a zo a yi mutum a jefa a cikin ƙasa. Na gane? Wata dabir da kuma sa abun akan tsari shine tadbir. Ɗaya bayan ɗaya misali, bin tsari haka misali a ce wannan na bin wannan, wannan bin wannan. To ganin cewar faruwar wannan da aka fara abun ma badi'un ne, sannan nizamin da kuma aka bi aka samar da abun shi ma nizamin tsarin kuma daban ne, sannan kuma sa abun akan cikin chain ɗaya bayan ɗaya tafiya cikin tadbir shi ma wani abu ne daban. Yajibu aqlan an yakuna illatu allati tarattaba alaiha hudusul alam illatun kafiya. Kenan ya zama wajibi ne yadda dole mu ne miƙa wuya wannan abun da ya samar da halittun nan a cikin irin wannan tsarin, a irin wannan kafan nan da ba da wannan kaifiya ga halittun nan duka, lallai yana cin gashin kanshi. Bi ma'ana illa ce mai ƙarfi mai cin gashin kanta, bi ma'ana ba ta buƙatar gudunmawar kowa, ba ta son komai, kawai yadda take so take yi. Za ta ƙudura wa ilmi, sannan kuma tana da iko. Ƙudura tana sanya za ta yi, wa ilmi, sannan kuma tana sanar da me take yi. An gane? Wa irada, sannan kuma tana da nufin in tana son yin ta akwai mai sa ta tana da manufa akan yin da ta yi ɗin nan. Wa qasad, sannan akwai dalili, hadaf bi ma'ana target da ake so a cimmawa. Wa hikimatan, sannan kuma akwai hikima na dalilin zai sanya ta yi din wannan ƙarfin da ke da ikon yin nan. Wata dabirin, sannan kuma tana sa abin da a cikin al'amarin ta kan tsari. Kama yajibu an takuna al-illatu wajibatu al-wujubi li zatiha, kamar yadda kuma aka sani yajibu an takuna al-illa wajibatul wujud li zatiha, sannan kuma wannan ƙarfin da ya samar da halittun nan da muke magana akan su, kuma dole ne yadda shi kuma haka ɗan shi ne, ba wai ya samar da kanshi ba ne, dama shi azaliyan haka yake. Bi ma'ana sanda Allah yana nan tuntuninsa, babu wani abu da ya ba da gudunmawar yiwuwar samuwar Allah. Allah azaliyan ne. An gane? Domin misali dole shi faɗa mana ƙasar nan haka nan, ba kuma ya koya gurin wani ba ne ba. To kai ka san shi kuma tun sadda yake, za ka ce shi kuma ga sanda aka fara shi, ai bai yiwa. Allah azaliyan Allah ne. An gane? Ya ce bi haisu la ko yutasawwaru ittifaqo iftiqaraha, ta yanda misali kai ka san baka iya tasawur shine kaman ka ce kai hangi anya kowa wanda yi mun nan akwai shi ma bai buƙatar wani abu. Iftiqar shine misali sanda Allah misali zai mutum, ko sanda ya halitta annabi Adam mutum na farkon nan, shin ya nemi gudunmawar wani abu ko guni can daga wani wuri daban, wani ƙarfi wanda ba shi ba? Ka san wannan bai yiwuwa, ba ka yi masa hankalin kama ba zai kawo maka wannan ba. Shina ila illatin ukhra, zuwa ga wani misali wani dalili kuma sanar da wanda zai taimaka mishi ya samu da abubuwa. La'alla yalzim ko ad-dawr wa tasallus wa tasalsul ko wa tasalsul wa hum muhalan fi hukm al-uqul, dan gudun ka a zo a samu misali tuka da warwara ta zawur, misali ayi gaba ayi baya. Domin idan har a ce misali Allah tauhidi muke magana akan shi, inda a ce misali sanda Allah zai yi mutum, sai da ya zo ya yi mutum ya gama ya kuma wai sai ya rasa kuma ya zai yi ido, Sai ya kuma komawa can kuma wani ya nemo ya ake yin ido. Wannan kan hankali da ɗauka ne zai yiwu take in an ci haka ce abin wannan an samu ci baya kenan misali, shine tadawur, ba za a samu wannan ba abadan. Kawai sanda Allah ya mutum ya yi mutum ya san me yake sanda yake yin mutum. An gane? Yace wa akiran, to ƙarshe dai, bi ma'ana kan mu kawo, muna son a samu conclusion akan abin da muke magana akan nan, cewa akiran falilatul kafiya allati wajaba aqalan an takuna, da muke cewa wani ƙarfi mai cin gashin kanshi isasshe wanda ya zama wajibi ne da haka yake ɗin nan, wa wajaba an takuna wajibatul wujud, hiya Allahul khaliq ko huwa Allahul khaliq. Wa wannan bi ma'ana hiya, bi ma'ana huwa da muke magana kenan, da muke cewa wani ƙarfi ne muke magana akan ƙarfin nan yana cin gashin kanshi ne, kuma ya isa da kansa ne, yana abu cikin hikima, yana yin da manufa, kuma yana sanna akan abun da yake yi. Yace to wannan ƙarfin mu daina wani kama kame kawai. Yace shine Allah subhanahu wata'ala, shine al-khaliq, Allah shine al-khaliq, Allah shine mai yin halitta, al-mudabbir, Allah shine ke sanya abubuwa akan tsari, wal Hakim, Allah shine mai aje abu inda ya dace cikin hikima, zul asma'ul husna, wanda yake zul asma'ul husna, wanda shine ma'abocin sunaye mafiya kyawa. Da zai an ce maka Allah, ka san sunan nan ba sunan uban wani ba ne ba, kawai ka san sunan Allah ne. Da an ce Ar-Rahman, ka san wa ake nufi. An gane? Shine zu asma'u abin nan husna wa sifatul ulya, da kuma shine mai sifofin madauka, an ce shine al-khaliq. In an ce khaliq, ka san ba maganin wani mutum ake daban ba, Allah shine mai halitta. Rabbul alamin shine wanda ke renon gaba ɗayan halittun, komai da komai, control ɗin shi, sense na control ɗin komai da komai a hannunsa ne, biyadihi kulli shay, a hannunsa ne komai yake, shi Allah subhanahu wata'ala. Wa ilahi al-awwalin wal akhirin, sannan kuma shine abin bautar na farko da na ƙarshe. Bi ma'ana na farkon da suka yi biyayya shi suka yi mabiyayya, na ƙarshen ma za su biyayya shi za su yi mabiyayya, domin shine awwal awwal wal akhir subhanahu wata'ala, shine zahir wal batin. An gane? Yace wa bi hadha al-qanun al-khas, da irin wannan ka'idan, bi ma'ana da makaranta ɗin nan ita kadai ma haka nan, qanun al-hudud shine dokokin samar da abubuwa na halittu, sabata ya tabbata tabbas wujud Allah ta'ala aqalan shar, ba shakka Allah nana. An gane? Ba shakka Allah nana. Wa wajaba al-iman bihi rabban wa ilahan, kuma ya zama wajibi mai son zama lafiya yayi imani cewa ba shakka akwai Allah matsayin shine rabb nashi, shine mai raunansa, shi ne shi, sannan ilahan kuma shi zai bauta muwa, rabban wa ilahan. Wa ta'ayyanat ibadatu, ya zama dole kawai ka nemi ya yake so a yi, shine ya zama ya ayyana, ya zama wajibi ka bauta ma Allah. Kenan dole ka ne ka tashi da hankalin ka kana ba shakka kan lai akwai Allah. To me za ka yi? Sai ka ne kuma menene Allah yake so don ka zauna lafiya da Allah. Shine wa ta'ayyanat ibadatuhu bi fi'li ma yuhibbu, ta hanyar yi mishi abin da yake so, wa tarki ma yaqra, da kuma kyala abin da baya so. Talaban lirra, dan ka nemi yadda da shi, tunda shi ika yanzu ba ka da matsala kawai in ba ku shirya da shi ba. To za ka shirya da shi shine ka nemi yaddarsa. Ya za ka nemi yaddarsa shine ka yi abin da yake so, ka kyala abin da baya so. An gane? Wa sa'ada, da kun sanin samun arziki fi jawarihi karim yawmal liqa'i, sannan ka samu makwataka da shi wurin da ake samun makwataka da shi ran da ake tashi ranar nan, wanda yake shi kanshi makwataka da shi na wani karamci ne. An gane? Shine yawmul liqa'ihi ba'da fana'i hadha al'alam, daga bayan nan bayan kuma duniyar gaba ki ta kare, domin za a zo kuma a kare komai ya koma gurin sa. Za a waye gari babu komai, wajibi a shamsu wal kamar ɗin nan, za a zo a samu big bang da ake magana ɗin nan, sama da ƙasa za su buga gaba ɗaya. In sun buga shi kenan. Yanzu muna tafiya lafiya domin la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa la laylu sabiqun nahar, kullum wa kullum fi falakin yasbahun. To za a waye gari falak din wannan ya bugi wannan, komai ya rikice, shine sai kiyama ta tashi. Amma yanzu muna cikin godiyar Allah domin suna kowa na tafiya kan tsari, ba mai shiga cikin harkar wani. Amma duk na ce misali yanzu harkan rana ya ce cikin harkan wata, sama ta ce cikin harkan wani saman kuma, to shi kenan abu ya lalace. To shine za a samu gaba ɗaya alam ɗin nan zai ƙare, wan qada'ihi gaba ɗaya komai da komai ya ƙare, shikenan sai a tashi kiyama. Ka san fa al'amarin Allah ba.
Ba fa in an tashi kiyama kuma an kare kenan ba, ba sannan ne aka so mu sabon talakin ba, sabon kiɗa kenan ba. Ai sannan aka so mu sabon girki. In an tashi kiyama ba kuma matsala ta kare ba ne ba, a sannan aka so mu samun tashi abin da aka sabon ɗaura sabon girki. Sannan ne masu biyayya za su an yi sakamakon biyayyarsu. Me sakamakon biyayya ne? Shine rayuwa abadiyan cikin jin daɗi da ni'ima, ba maganan ƙarewa. Sannan kuma usat ko kuma kufar wanda suka kafirce ma Allah, za a ba su sakamakon kafirce ma Allah da suka yi. Su kuma ina za su? Su kuma azaba da musiba da tashin hankali, shi ma abadal abidin. Kiran sannan ne za a fara. An gane? Ba akwai aya ba, inna rabbaka la bil mirsad, ko ina ne marsad ne? Kamar wacce room ne misali. Ai dukan misali, ai kamar transit ne misali. Yanzu duniya ai muna cikin matafiya ne mu yanzu nan, tafiya muke yi kawai. Ka taso nan ne, kamar zaka je, kamar daga wannan ƙofar ne zaka je wannan ƙofar. In ka wuce ƙofar da ba akwai inda zaka ba. To shi ne transit din. To inna rabbaka la bil mirsad yana nan a inda za kowa zai zo ya same shi. Allah ya sa mu haɗu lafiya ka ya yarda da mu, Allah ya taimake mu ka. Na'am, sai mu shi kenan. Kuma zan tauhidi ba a daɗewa ana karatun tauhidi. To sai kanun nizam ko yanzu mun ce Allah ya samar da halittu, kuma shi san yadda ya samar da halittunsa, amma kuma kowa ya yarda ba wanda ya sai ci gyaran shi akan ya samar da abubuwa. Misali ba misali ne kawai ka kalli mutum ka ce ka'ida bari da, amma dai ba haka aka yi mutum ba. Da ce kawai kafan ɗayan nan hannun ne ɗaya kafa take nan kuma hannu ɗaya misali, ai upside down, hannu ɗaya kafa misali, a ce zaka ci gyaran Allah. Yanzu akwai mai cewa akwai yadda mutum kenan ba haka mutum ya kamata zama ba. Da kenan halittun da Allah gaba ɗaya ba mu iya cin gyaran inda ya abunsa. To yanzu nizam shine ya za su tafi su zauna lafiya, shi za mu gani dokokin tafiyan su zama lafiya. Yace inna ta'ammala fil kawn kullihi uluhi wa suflihi yakhshifu an haqiqatil kubra. Magana ka fahimci ma yanzu ba shakka kam akwai halittu manya da ƙanana, na saman su da manyan su da na ƙasa ƙasa misali haka nan, kamar a ce manya sama da ƙasa misali haka nan, sufli misali kamar ce kiyashi, ƙwaro, ga suna haka ne. Kenan ba shakka yana tabbatar mana da wani irin wani haƙiƙa, wani abu ne ya kashafa an haqiqatul kubra. Yana gane, yana samun yanzu mun gane wani abu babba, shine tabbacin tabbas babban abu wanda la majala li inkari, ba inkari ba makawa, bai yiwa kawai kace ma za ka musu wannan abu ne muka gane, aw jahaliha, ko kuma a ce an jahilce ta ɗin nan, wal yaghma da ana kuma ce kawai a kawai da kai a rintsa ido a wuce ta misali, ka ai magananta, aw laghat shine ko igma da habi mana ko ce kawai a fita mutun da misali, aw laghat min sha'ani, ko kuma ce kawai a fita harkar ta, a cije baki kawai a kawai da kai misali, a rintsa ido a wuce. Yace ala wa hiya hadha an-nizam ad-daqiq al-ajib. Saurara jama'a, shine samun wannan tsarin da muke da shi wanda yake extreme gurin ƙurewa, daqiq bi ma'ana yayi abun an goge. Kamar a ce misali rariya ne, an sa rariya, an yi zaga zaga, an sa yan laushi, an yi laushi, an zo kuma ana sa wani abu kuma mai biyo bayan yan laushi, shine daqiq. Abu an tace abu iyakar ƙurewa, extreme mai kyawu. Allazi rubitat bihi ajza'ul kawn kullihi min az-zarra ila al-majarra. Wanda shi tsarin nan, nizam ɗin nan, wanda Allah ya ta'allaka control ɗin dukkan halittu da shi, tun daga zarra zuwa majarra, halitta mafi girma da kuma ƙaramar halitta. Misali kamar zirin carbi, ko me jan ba me jan carbi san da yake ja ba, ai san ya taɓa wannan ya taɓa kwas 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 yana faɗowa. To haka ne, kamar haka misali, ba haka ba, kamar haka ne yanda Allah yake da direct contact da duk wani halitta gwargwadon buƙatuwar wannan halittar. Ba wai gwargwadon abin da Allah ke iya ba, a'a, alaƙa ce da halitta gwargwadon buƙatuwar wannan halittar. An gane? Misali, sa'idon da Allah yake yi akan sama da irin sa'idon da yake yi akan mutum daban-daban ne. Sa'idon da Allah yake yi akan mutum da wanda yake kuma akan dabbobi shi ma daban-daban ne, amma duka halittunsa ne, kowa kuma yana ƙarƙashin tasarrufin shi ne, shi ke sa ya yi ko ya bari. An gane? Muna gane abu? Na eh ya ce hada nizam al-mudhish, Wannan tsarin da ake da shi mai rikitarwa, bi ma'ana wanda iyakar hankalin mai hankali shi kai kowa nan zai tsaya, shine mudhish, abin ya ruɗa shi. Shine al-muhir, mai sa ɗimuwa, lil uqul, ga hankalin masu hankali. Allazi yuhil aqal bashari as-salimu an yakuna najiman an sadafatin wa tilqa'iyya, wanda a gurin hankalin mai hankali ya san cewar bai yiwuwa ashe kawai ya samu ne wai accidentally ko kuma kawai dan dacewa. A'a, ba haka ba ne ba. Ya samu ne kawai don haka wanda ya samar da shi yake so ya samar da shi, ba wai accidentally kawai misali Allah ya halitta mutum ba. Misali bar kawai gwada ganin shi zan yi mutum, kai mutum zama misali. A'a, ba haka ba ne. San da yake san mutum ya san me yake so yi, kan mutum din ya zama mutum ya san me zai in yayi ya zai zama. An gane? Ba wai sadafa ba ne ba, ba ta kawai ta iya ba ne ba. Aw an tafa'ilatin ko kimiyya, ko kuma ce misali kawai sakamako ne, gwaji ne, a ɗebo wannan, a haɗa wannan, a haɗa wannan, ce kawai ai an samu result, ya kaza ya fita. Ba haka Allah yake ba. Da abin gwadawan da abin da ake gwadawan da me ake so a gwada aka dukkan shi kayan Allah ne, ba harkan kimiyya ba ne ba. Aw yakun natijatan lil haraka al mustamirra lil madda, ko a ce misali ai kawai ai isdamatin ne ake ko goge-goge, misali kamar a ce ai dama in dai kasa ta zo ta kada ke kaza kaza wani abu zai faru. A ce to irin wannan kawai aka samu wani abu zo ya buga ya faru, kuma sai wani abu ya zama. Asalin nizamin Allah ba haka ba ne ba. An gane wannan? A ce misali wal mada munzul malayin sinin, tun shekaru balayin malayin tun shekaru in millions na shekaru, wai kawai wani abu ne taɓa faruwa kawai daga nan bayan abin ya wuce sa ga kamar ga wani abu na yawo kashi mutum ne. Abadan ba haka ba ne ba. Sanda Allah ya mutum ya san abin da yake. Kamar yadda amul khaliqu al khayalun, kamar misali masu muna masu kirfadi, masu hanke kawai khayal tunani kawai suke tunani suna faɗa. Wal maghrurun, da kuma suke rudadu akan tunanin su ya ruɗe su ɗin nan. Wal makhdu'un, da wanda kuma tunanin su ya yaudare su, wannan ilimin sun ya kai su ya baro su, haka nan makhdu'un. Innahu lamin amhal muhal, ya ce a ba haka ba ne ba. Wannan ya fi ƙarfin abin rashi, abin an ce mun sani mahalin da wannan bai yiwuwa, to shine mafi rashin yiwuwar abu, nesa da rashin yiwuwa misali amhal muhal. Wa abasul bal, kuma shine mafi banna, mafi ƙarya ƙarya misali. An yasadura hadha an-nizamu shamil lil khalqi kullihi an ghairi zi irada, a cewa kawai ba dai daga wani mai manufa ne aka samu tsarin wannan halittun ba, abadan ba zai yiwu ba. An gane? Wa qasadin, a ce misali bai da manufa san da ya abin nan, wa ilmi kuma wai baya sanan san da abin ya faru, wal hikima, a ce kuma babu wani dabara na hikimar yin wannan abu, wa tadbir kuma ba a sa abin akan tsari ba. Yace inna nazarata ila sama, ya ce kai mutum kana da hankalinka, kawai in ka kalli sama, an nazara ila sama, kawai ka kalli sama kawai, ila khalqiha, kuma ka kalli halittar sama din, wannan dark blue da muke kallon haka misali, amma kai wannan kallon, wa takawinha, da kuma irin yanda Allah ya yi ta, ila ihkami wa taqani fiha, da kuma irin yanda kyauta ta ya ƙara tsaftace kyauta ta sosai, itqan wannan, ila abadha, daga nan har zuwa kuma nisanta, yanda misali an daga saman ta yi nisa sama, kan kaje sama kaza kaza biliyan miliyan kaza. Akwai hadisi misali ke cewa tsakanin saman da wata saman ba akwai Allah da ba akwai minus sama menene, akwai sab'a samawati wa min al-ard mislahunna, ko ayin Qur'ani wannan misali samai ne ga sanan guda bakwai, kuma sannan kasan ma irin su ne, bi ma'ana su ma din kaman kasai ne guda bakwai. To aka ce tsakanin wannan saman da wannan saman, bit in between da ke tsakanin su ɗin nan, tafiya kawai in zaka harba na haske tafiyan shekara miliyan ɗari abin 500 gudun haske. Misali mai ka kamar sai ka kunna fitila, ba kana danna tas gidan ɗakin koya ne zai kama ba. To idan ka kunna ka haka tocila, hasken kafin ya kai sai ya tafi mil ake magana miliyan 500. An gane ko ma abin da ya fi haka nan, tun ne ba scientist ba ne ba. San ka kalli misali wannan irin ko a ba'ada misali nisantar nan da kuma sa'atiya da kuma faɗin sama, misali kowa zai sani, mutum ya fita ya gara ya gani duk dajin da ka je ka tsaya kana kallo ko mai kawo ba ka kuma ka ko hangen sama, sai dai kawai kai daga nan kallon ka ya ƙure iya inda kallon ka tsaya kenan, amma ba wai faɗin sama expanding na sama ya ƙare ba ne ba, shine sa'a. An gane sa'atiha ila.
Adadin nujumi ha, sannan kuma magana akan misali taurarin da ke cikin ta ma, taurarin kawai ka kalli adadin abin da taurarin da ke cikin sama ɗin nan, wa mawaqi'uha, da kuma inda taurarin misali su ma tunda ce ta ne kowa na inda yake masaukin sa. Misali yanzu muke cewa ko da shamsu ya gida mun an tarar kalkarama, bi ma'ana ko akwai inda yake sauka, kowa akwai inda yake zuwa, shine mawaqi'uha. Ila afalakin da'ira fiha, da kuma falak da suke ta hanyoyin misali da ake tafiya suna kai suna falaki, hanyar sama ne, hanyar wata ne, hanyar rana ne, hanyar wane ne, hanyar wane, su ma ga sunan ko ina suna tafiya. Wasu ma'izatul hubuk ɗin nan, an gane? Yace ila bai'i shamsiha, sannan kuma ka kalli hasken ranar saman, ka kalli shi kawai kawai da an taɓa misali, kawai abu ya taso da ya taso daga gabas, muna kallon shi, mu daga muke kallon shi misali, ya danna kawai na haske maka kuma har ƙarshen yamma, ka kalli wannan kawai. Wa nuru qamariha, da kuma irin hasken watan ta, shi ma watan ya taso haka nan, yana tasowa cikin duhu ne fa, amma duk kuma sai ya haske inda kake iya gani gaba ɗaya haka. Yace hadihi nizamul fahisa, irin wannan nizamin nan wanda ya wuce gona da iri gurin hankalin mai hankali a babin lissafi a shamil, wanda ya ƙunshi komi da komi, tural insani ko turil insani, tana gwadawa mutum ne al'aqil, shi mutum din, mutum mai hankali, irin wannan abun suna gwadawa mutum mai hankali ne min mazahil qudra, suna gwada ba shakka kam Allah na da iko, abu a fili ya gwada maka, ma'ana tabbacin tabbas a ƙarar ka gan shi gashi nan a fili, yana gwada maka Allah fa mai iko ne. Yanzu ka shirya da Allah, ka shirya da Allah, Allah mai iko ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, qudra wal ilm. Sannan kuma tana gwada ma shakka Allah yana sanar da abubuwa, ya san komai. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ko shine yake hada akan ilimi. Wal irada, sannan kuma yana da manufa, in yi abun ya san me yake targeting, me ya sanya yayi. Wal qasad, da dalili inda target, goal da yake so ya cimma. Wa tasmimin ma yajzumu ma'ahu, sannan kuma da irin tafiya a hankalin abin zai ƙunshi menene yake hada komi da komi, ma'ana komin mun nan, dukkan mun nan halittun nan muna da alaka, akwai inda za mu haɗu, akwai mahaɗan inda za mu haɗu, an gane? Eh, ya ce wa tasmim ma yajzumu bihi ma'ahu bi butlan al-hara'ul madi, abin da zaka samu misali ka gani haɗuwa shine din misali alakan da Allah ke da shi da wannan halittun, tsarin da yake cikin tafiya ɗin nan ka ya fi ƙarfin kashe yana da alaka da wani kawai misali wai madi ne, misali wai wani ne yayi wannan abu ba Allah ba, an gane? Madi ne bi ma'ana wasu kuma ce haɗa kaza a haɗa su abu. Wata da hatin mulhidin, kuma ya fi ƙarfin magana ta irin ƙarairayin wuce gona da masu yin ilhadi, masu wuce gona da iri. Wa yusallimu bi wujudi ilahin azimin mutasarrifin ko muttasifun bi sifatin ar-rububiyya wa nu'utul uluhiyya. Na kawai tsari ne da ke gwada maka a fili cewa ji a jikan kama zai yadda cewar ba shakka akwai wani abin bauta wanda yake mai girma. Mutasifun bi sifatin rububiyya, wanda ya siffantu cewa eh shine mai renon halittu. Wa nu'utul ila, suna kuma shi ake ba siffa a babin uluhiyya, bi ma'ana shine abin bauta. Wa ayyi nazaratin fahisatin daqiqa ila ard, sannan misali yanzu kai mutum ka kala kallon ƙasa kuma, misali yanzu mun dawo daga kallon sama, mun kalli kaskon sama, mun kalli in between tsako tsawon kamun akwai sama misali, mun kalli kuma faɗin sama, mun kalli taurarin da ke cikin sama, mun kalli hanyoyin da suke bi suna kaiwa suna komowa su. Misali yanzu kuma mu kalli ƙasa mu gani, ila khalqiha, ka kalli misali ya akai ƙasa, wa takwinha, ya akai aka haɗa ƙasa misali, ila muhidatiha, da kuma misali ga sun suna zagaye ɗan sadda abin da ke cikin na rafuka da kuma haka nan kana anhar na rafuka ga sunan, nan rafi, nan ƙasa, nan teku, nan ƙasa, ga sunan ya aka shirya wannan. Ila jibali, ya sanan ku kalli ya aka zo aka sanya rawasi ɗin nan, duwatsun nan ga sunan masu kafewa a cikin ƙasa, an gane? Wa wahabiha, da kuma filinta ga gashi nan falat na ƙasa. Ila mutafi'atiha, sannan kuma zuwa ga tudun taddanta misali, ba a ce tuddan waye kaza misali, ga sanin mutafa'at, gangararta da hawanta misali. Wasu huliyar kuma ce ga sanan kuma ƙasa ce mai sauƙi, sahala bi ma'ana nan kama ce misali ƙasa ga wannan sahala, wannan abin nan akwai kiyan, akwai kuma Jigawa misali ko to wannan sahala Za ka samu nan kai ma kana da imanin ka san kana shuka za ka samu wani abu. Nan kuma ka san hankalin ka ya gama, kana sa kawai asara kai, za ka samu wani abu ba. Don wannan qi'an ne, wannan kuma sahala ce, ƙasa ce misali Jigawa. Ila nabatatil wal ashjar, sannan kuma kalli misali abin da ke kulluwa cikin ƙasar nan na tsirrai na bata da kuma ashjar, itatuwa suna tasowa suna yin girma. Ila tanawwu'i fil hayawan, sannan kuma kalli irin jinsin da aka da shi, misali dabbobi nawa ne a cikin ƙasar nan. Ko mai gani dabba ne a ƙasa yake yawo, yana kaiwa na kuma cikin ƙasar nan. Wa ila iktilafi ko fi ajsamil bashar, sannan kuma launan wa lisanan, sannan kuma ka kalli ko da misali jinsin dabbobin ma, ɗauki mutum kawai ka riƙe mutum ɗaya kawai misali a babin, ka ɗauki misali jinsin mutum ka riƙe, za ka samu akwai mutum fari, akwai mutum baƙi, akwai mutum ja, akwai mutum gashi nan gashi nan gashi nan, mutum ne iri iri haka nan. Sannan kuma da maganganun su, yaran kowane za ka samu mutane ne, wannan da ka san wannan mutum ne, amma kuma yana faɗin abin da kai baka ma san me yake magana akan shi ba, shi ma kana magana da san me yake cewa akan shi ba. Shi ne arsuna na mutane wani sanan ko in ka kalli wannan dukan sannan, bi ma'ana ka kalli ƙasa, ka kalli yadda ƙasa take, ka kalli dabbobi da ke cikin ƙasar nan, a ƙasar ka ɗauki mutum kawai kai misali ka ce kuma kalli yadda jinsin mutum yake, baƙinsa da farinsa da kuma caccanzawar yarensu na magana. Taqifu bin naziri inda haqiqatan la yastati'u inkaraha, zai kai ka wani matsayi cewa ka yanzu kan an ƙura iyawarka, ba ka iya musun cewar babu Allah, ba ka isa ka musun cewar babu Allah, ba ka isa ba ka ce babu Allah. Dole ka da cewar kawai an ƙura iyawarka, lalle wanda ke da wannan tsara nan lalle yana nan shine akwai Allah. An gane? Wala yakfa ala, sannan kuma abin da koye maka ka sai kawai a kai ban gane ban gane ba, baka isa ba. Ko me an bayyana maka zaka iya gane shi. Wa juhudiha, ko kuma kace zaka yi musu akan abun nan, baka isa ba. Wa hiya anna wara'a hadha al-khalq wal ibda khaliqan, shine ka tabbatar da ba shakka bayan wannan halittun nan da suke wannan kawo da kuma wannan, lalle akwai mai halitta wanda ya yi su, mudi'an, wanda ya kirkira abun yanda ya kirkire shi haka nan, aliman, masani, hakiman, mai hikima. Yace wa huwa Allahu allazi la ilaha illa hu, shi shine Allah wanda ba bauta da gaskiya sai shi, wala rabba siwahu, ba wani mai reno idan ba shi ba. Qala Allah ta'ala fi ma'ana min surati ko Qaf, shi sanya Allah ke faɗa dan a tabbatar da wannan manufar a cikin suratul Qaf, yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ce afalam yanzuru ila samai fawqahum, shin wai ba su gani? Afalam yanzuru, jama'an nan shin wai ba sa kallo ne, ba su kalli zuwa sama ba ne? Fawqahum, saman mutane, ga sanan ga saman suna kallo wannan saman, kaifa banena ha, ya muka gina saman, ba su kalla ba ko? Wa zayyanaha, ya muka ƙawata wannan saman, mun sa taurari, mun sa kaza kaza kaza. Illa ce wa ma laha min furuj, sannan babu wani kafa ba sai misali ka ga wani abu can kamar zai faɗo, akwai wani akwai wani kaza kaza, ma laha min furuj. Haka Allah ya sama. Yace wal arda madadaha, sannan kuma kasan ga sanan sama mun shimfiɗa ta, mun ja ta mad, bi ma'ana haka ba na cewa ana maddi ba ko rabbul alamin shine mad haka misali madadnaha, madad haka haka haka, shine wal arda madadnaha. Yace wa alqaina fiha rawasiya, sannan muka jefa cikin ƙasan nan wayansu irin rawasiya shamikhat, duwatsu manya manya. Duk dutsen da gani a bayan ƙasa ba wai tsirowa yake ba, asalinsa shilin nasu Allah ya yi, zuhurinsa aka yi daga sama kawai, kowanne ta ya kafe a inda so ya kafe. Irin wannan zuban nan, wani kwatarkwashi, wani wane ne mai akwai dutsen hanyar Zariyar nan, mai sun shi ne mai hanyar Zariyar nan, irin kwafai nan, duk ba wai sun bullo ƙasa ba ne ba, a'a, ruwansu aka yi suka kafe a inda suke. An gane? Wa ambatana fiha min kulli zawjin bahij, sannan kuma baya haka nan, domin wannan a yana cewa, wannan tana cewa an tami da bikum, an tami da bi mana me yasa ne Allah ya shilin ruwa a nan duwatsun nan suka zama kamar su misali missile ne ta daga sama kawai zo ya kasa ya kafe ƙasa. Me yasa ya an tami da bikum? Dan kar ta nika kadawa da ku. Domin inda ba a samu nan filas ɗin ba, duwatsun nan ba su tsaya suka riƙe ƙasa ba, ba kuma mai iya rayuwa a bayan ƙasa. Za ta ta bugawa ne tana harbar da kuwa, ba mai rayuwa, ba mai harba halitta mai rayuwa. Shine an tammi da bikum, kar ta nika kaɗawa, tana bugawa tana kaɗa ku. To za ka ruwan duwatsu daga sama suka kafe ƙasa. Sannan cewa an bata na fiya min kulli zawjin bahij, sannan muka fitar daga cikin ƙasar nan gashi nan kowane irin jinsin abinci gashi nan mai ban sha'awa.
Wani abun gashi nan abinci ne, wani kuma ka san ba abinci ba ne, kawai dan ka gani ne idon ka, hankalin ka ya kwanta, ya amfane ka a wurin kallon ka. Bahij, nau'uka daban-daban. Allah ya ce wannan duk mun yi ne dan mu jawo hankalin bayanmu. Ya ce tabbasiratan wa zikira likulli abdin munib, dan ya zama jawo hankali, ya zama tunatarwa, ya zama wa'azi ga duk bayan masu mai da al'amari da Allah. Waye munib? Shine munib shine wanda da ya ba shakka akwai Allah kuma ya mai al'amarin zuwa ga Allah. An gane? Na za mu tsaya ne kam? Eh? Shafin saura kaɗan, amma kuma lali ka sani lokacin karatun lokacin ba mu sani shi ne. To sai ga mu karasa sauran faragara guda ɗaya ko? Sai inna nazaratul abira faqat ila nur. Misali in ka kalli kawai kallo a gurguje, misali kaman kai flash ko me yake ce mai tabaka lashe, shine nazara abira. Kallo kawai irin ai sha sha ɗin na a wuce, ka kalli haske ila nur wal halak, da kuma abin da ke gittawa a cikin al'amura. Wa hadha al-hawa'ul mushtarik, da kuma wannan iska da ke gaure da kaiwa da komawa cikin iska, cikin ƙasan, cikin iskan nan haka, ina cikin hasken nan ko wal itlafi al-hawa, wanda yake tafiya yana bugawa, yana kaiwa, yana bugawa cikin ƙasa, yana cikin iska. Ila anasir ma, sannan kalli kuma irin jinsin ƙwayoyin halittar da ke cikin abin dalilan suke kawo ruwa, cire illa na ko nau'iyya zuwa ga misali daban-daban. A ce yanzu an yi ruwan, zaka ji ana ruwan, zaka ji wani ruwan kawai sanyi ake zubowa, yana san wani kuma kankara yake faɗowa, ga su nan dai nau'iyya daban-daban, wa zawjiya da kuma kamni daban-daban. Fi kulli shay'in biha, cewa akwai alaka na wannan namiji ne, wannan mace ne, iskan nan wance ce, iskan nan wane ne, wannan hasken wance ne, wannan hasken kuma wane ne, ga suna alaka zawjiya tsakaninsu. Wa alaiha ta tafi fi iqna'i zil aqal bi wujudi ilahin zi qasadin. In ka kalli wannan kawai a ce maka ai hatta fa ruwan nan ma, inna kulli shay'in khalaqana zawjayn ithnayn din, hatta ruwan nan ma miji da mata ne, hasken nan ma miji da mata ne, ko me haka da miji da mata ne. Yace to zan sanya mutum wanda yake mai hankali, in ya kalli wannan zai kai ga matsayin gamsar, shine iqna, zai kai ga matsayin gamsar da mutumin da yake da hankali cewa akwai ilahin zai qasdin wa irada, akwai abin bauta wanda ke da manufa kuma da abin da yake so a cimmawa, wa hikimatin wa tadbirin, sannan kuma yana da hikimarsa, sannan kuma sa abubuwansa akan tsari, wa qudra, sannan kuma yana iya in yana son yi zai yi, la hadda, irin wannan ƙarfin nashi nan na sanyin nan bai da iyaka, wa ilmin la yuhidu bihi ahadan, sannan kuma yana da ilimin da ba wani ya san isa iyakarsa. Ya hada shi ne misali shi ka san mutum 100% din shi, misali ka ce ka san al'amarin Allah 100% wannan kan baka isa ba. An gane? Balle ka sai wai sai an share ka sannan ake yin wani abu. Ka san mutane amai da hankalin mutane ba su da hankali ma. Sai mutum ya kawai ai in ba shawara da wani shi ba kaza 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 abun ma ba zai yi ba. Ha? Wannan bai san Allah ba kam. Yace ala wa huwa Allahu al-aziz al-hakim. Ku saurara, wanda ke da irin wannan damun ko wannan iko nan da wannan kudurar nan shine Allah wanda yake buwayayye mai hikima. Allahu allazi awjabat al-uqul as-salima wujudahu. Allah nan da muka ce ya zama wajibi ne hankali lafiya ba shakka Allah na nan. Wa dallat kullu zawqa wa zarra fil kauni ala ilmi. Sannan kuma duk abin da ka samu a bayan ƙasar nan da ka ga wani abu, to kawai darasi aka sanya maka ya jawo hankalinka ne ka gane ba shakka akwai Allah. Kowane zarra. An gane? Wa qudrati, sannan kuma ya jawo hankalinka ka gane iban Allah yana da iko. Wa tadbiri, sannan kuma gane cewa Allah yana iya sa abin shi akan tsari, yana da hikima, yana da cikin tsari, wa hikima da kuma hikimatihi. An gane? To Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya ƙara ba mu, Allah ya ƙara ba mu ikon, Allah ya shirye da mu, Allah ya shirye da mu, Allah ya shirye da mu, Allah ya shafe mana, Allah ya taimake mu, kiyama ta tsaya Allah ya ce mana mu nashi ne. Allah ya taimake mu ya Allah. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم. Akwai wani bawan Allah yana da bukatun shi wurin shi, shi ya san bukatunsa a gurin Allah. Muna fata Allah ya biya mishi bukatun shi, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya biya maka su ɗaya. Dukan mu kowa na da abin da yake so wurin Allah, muna fata Allah ya yassare mana abubuwan mu. Wannan tsadar rayuwar nan da Allah ya kawo mana a wannan zamani, Allah ya ɗauke mana ita, domin Allah a gurin shi komai mai sauƙi ne. Allah yanda ka jarrabe mu da wannan irin fitina, Allah ka yaye mana ita. Rashin tsaron ƙasar nan, Allah ka ba mu tsaro, Allah ka taimake mu ka yafe mana. Wannan kangararrun bayan da kullum kamar suna ƙaruwa ne, suna ƙaruwa ne, Allah ka riƙe mana hannunsu, Allah ka kame mana hannunsu, Allah ka mai da mugun dabaran su akan su ya Allah. Allah ya tsare mana imanin mu.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم أصلح لنا أحوالنا وأحوال ولاة أمورنا. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله شافي من.